Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ɗingishin kwaɗo kashi na 16. Ana cikin haka ne gutsuri mai ‘'yan uwan Sahal a kaina ta fara isa ta. Yanzu har ta kai akan fuska ta ake shago min magana da cewa na babbake komai. Na saka wa ɗan uwansa mutuwar zuciya. Kamar ni shi na hana shi fita ya nema aiki. Shi ya zaɓa wa kansa zaman gida, amma ni ba ruwana a ciki. Daga baya har Hajiya Sama na ga ta sauya min. Idan na shiga gaishe ta, bayan gaisuwa ba ta sake ce min komai. Saɓanin a baya za mu zauna mu ta hira. Na fara fahimtar ta fara ɗaukar zuga ‘ya'yanta akan ni ce silar rasa aikin ɗanta, yana zaune a gida. Sun manta Allah ne mai yi. Gutsuri masu bai dame ni ba, dan ban fasa bata aikina da uzurorina ba, kuma ban fasa hidima da gidana da yarana ba. Tunda na saba ya zame min jiki. Na lura burinsa ya samu aiki ya ƙaro aure don na gane ban gama da shi ba. Ni ko arena na ce ai ba zai iya riƙe biyu ba. Gida ɗayan ma ba iya riƙe shi ba ballanta na biyun. Amma su duk ba za su san haka ba. Tunda wani sirrin a lallaɓe yake ko an bayyana ba kowa zai iya fahimta haka ba. Wayata da Ansari sati ɗaya ne a tsakani, babu babura kanshi ya kira ni, ya ce ni nemi izini wajen mai gidana na zo Funtuwa. Ko kwana ɗaya ne na son gani na. Hankali na ya tashi, amma tunda ya tabbatar min da komai lafiya, sai na samu natsuwa. Ina tambaya baban Amra ya amince, washe gari ni kaɗai na taho Funtuwa. Har fara a gida na bata tare da baban Amra. Sai da na isa gida, na fahimci dukkan 'yan ɓangaren mu ne baba babba ya kira. Ba makawa akan maganar gadon mu ne. Lallai kuwa haka ne, a falon mami ya tara mu gaba ɗayan mu. Daga yayi Hamida da a lokacin sun koma Kano da zama, sai ni da Ansari ne manya a wajen. Ko mumi bata shigo wannan zaman ba, daga mu sai mahaifiyarmu sai baba babba. Bayan zama da addu'ar rahama ga baba ƙarami, baba babba ya fara jawabi kan dukiyarsa da take haɗa a dunkule. Baba bai sake tunasar da mu, ba su raba gadon mahaifinsu ba, sannan ba su raba na mahaifiyarsu ba. Sun cure su waje ɗaya suna kasuwancinsu tare. A lokacin kuma yadda da zumunci haɗi da zumunci ba su yi tunanin yi wa komai a rubuce ba. Ba su kuma taɓa tunanin wata rana mutuwa za ta gifta da har za a buƙaci haka ba. To bayan zama da kuma kiyasan duka dukiyarsu, ya yanke shawarar kawai za a raba ta gida uku ne. Shi ya ɗau biyu tunda ka san shi ya fi yawa a cikin duka samunsu. Sai sauran kashi ɗaya a famma baba ƙarami a raba mai iyalansa. Sannan kuma gidan da muke ciki, ɓangaren da muke halak malak ya zama mallakin mu, shi kuma zai riƙe ɓangaren da suke ciki. Sannan Ladi Farm kuma za ta fito a cikin nashi, sauran kadarorin ne a matsayin na baba ƙarami. A wajen sai mami ta ce, ban gani Ladi Farm zai tashi a nashi ba. Ni shi ne riƙa taɓa ƙafarta. Sai bata ƙara magana ba. Ansari ma bai yi magana ba saboda kwarjinin baba babba. Da ƙarshe ce za mu jira dawowar su Suleiman kafin a sake zama. Kafin lokacin zai yi magana da wasu lauyoyi da malaman addini da za su yi iyasan dukiya. Sai a tare waje ɗaya a raba komai cikin adalci. Babu muna fita daga ɓangaren mami ta miƙe ta ce ba zai sabu ba. Ansari ma ya miƙe yana faɗin, haba, yi wata tatsuniya mami. Ina nufin saboda zalunci mu fitar da mu za a yi daga Ladi Farm? Wannan katuwar gidan gonan ne zai ce tashi ce shi kaɗai? Wannan ma ai ƙarya ne. Mami na kaɗa ƙafa ta ce, dama na san za a rana. Ai zalunci ya shirya dole ya ce haka. To wallahi tallahi bai isa ba. Ko da za a yi shari'a ne bai isa ya mallaki wannan gidan gonar ba. Ansari ya kaɗa kai kafin ya ce, tabbas mami sai dai a shari'a har Mahadi ya bayyana, amma ba za mu yi shiru a cuce mu ba. Ina zaune gefe na yi tagumi gabana na tsananta bugawa. Ina tsoron kar wannan magana ta kawo mana rabuwar kai. A gabana mami da Ansari suka gama yi wa sauran 'yan uwana famfo, suka hau suka zauna. Ni ma kuma mami ta dawo kaina ta inda take so ya ba ta nan take fita ba. Sha sha sha, na san dama ai ba za ki yi magana ba. To ko za ki mutu wannan karan ba zan yi shiru a cuce ni a cuce ƴaƴana ba. Tunda su ma dangina sun ware ni ba da kowa sai ku. Gwara ma ku haɗa kai domin mu tare mu yaƙe su mu ƙwato dukiyarmu. Sai kawai na fashe da kuka kafin na ce, haba mami, haba dan Allah, wannan abin da kike yi san bai dace ba. A lokacin hannu ta saka ta bige min baki tana faɗin, za ki ce haka tunda an taɓo ubanki da danginsa. To bari ki ji. Yanda shi ma bai yi abin da ya dace ba mu ma kai ya tsammanin za mu yi abin da ya dace. Idan yana son gaskiya a raba komai gida biyu, ya nuna shi ka sani ba mu namu kasa, shikenan sai a zauna lafiya faƙat. Ansari ya faɗa. Sauran ma suka mara masa baya. Ni ko cikin share hawaye na ce, ku tuna fa mahaifinmu ne ya rasu mami. Ko ta kafa baki fita ba, amma kina hayaniya da faɗa kan dukiya.
Duk yadda shi ma wanda ya tara yau ya tafi ya barta. Kar ku manta inda ya tafi yau ko gobe cikin mu wani zai iya tafiya. Kuma tsakani da Allah mun san cewa babu babba ya fi babu ƙaramin kuɗi. To ba zai zama dukiyarsa an yi raba daidai ba. In kan sami wa junan mu adalci mami. Na ƙare shi faɗa cikin ƙanƙantar da kaina. Amma bai sa mami ta gane ba. Sai ma zagina da tawiyi. Tana ce min da a ce ba gida ta haife ni ba sai ta ce mami ce uwata. Tsaba yadda bana kishin ta a matsayin ta na uwata. Ansari kuma kamar ya kai min duka yana faɗin ban da kishin ƴan uwana. Wannan dalilin ya saka a ranar da juya zuwa Funtuwa. Kuma mami da na shiga gaishe da ta fahimci na sha kuka. Da ta tambaye ni sai na ce kaina ke ciwo. Tete na tsaya na kwana, na ce gobe ina da fita wajen aiki. Babu ba ma ban gan shi ba, an ce ya shiga ciki ya dan kwanta. Na san kuma duk damuwar furucin mami ne. Haka na koma gida ina cikin matsananciyar damuwa. Baban Amara bai lura da haka ba, ya fara min wasu tambayoyin da ba su shafe sa ba. Wai me baba babba ya ce mana, ko maganar rabon gadon ne? Tsaba haushi ko amsa shi ban yi ba. Sai ya fara faɗa, wai ya fahimci yanzu na rina shi, sai ya riƙa min magana ina share shi. Tunda na ga yanzu ba shi da kuɗi ne nake da shi, ina masa hidima. Har gobe a matsayin mijina yake. Sannan ai kafin ni na fara yin hidima shi yayi hidimar da ni. Ganin abin zai koma wata fitina sai na ba shi haƙuri saboda halin da nake ciki bana ma buƙatar wata hayaniya. Amma shi ya kasa ganewa. Abin da ke gabansa kawai yake dubawa saboda ba shi da adalci. Gaba ɗaya bani da sukuni saboda duka suna bayan mami da Ansari ne. Ni ce kaɗai bana tare da su. Shi ya saka suka ware ni. Jin daɗi na ɗaya sai yaya Suleiman sun kusa dawowa. Ina tunanin shi ne kaɗai zai taya ni wannan faɗan. Amma a yanzu kan mami ta ja tunga. Za ya hatsani da ba a taɓa yi ba akan wannan gidan gonar. Ban san cewa shirin mami ya fara fallasa ba sai da ya Usman ya zo gidana. Ma'aikatarsa ta turo shi wani taron bita na kwana 3 a garin Katsina. Shi ne ya kawo min ziyara. Shi ne yake faɗa min gida ba daɗi da nake tambayar shi su mami. Mami ta sauya balki. Ko ni kafin tahowa ta na shiga ɓangaren ta na gaishe ta. Tana gani na ta tashi ta shige ciki. Abin ya ɗore min kai. Alhalin na san mami ta fi kowa zama mai hira mai tsawo tare da ita. Zuciyata ta amsa, abin da nake gudu ne yake neman faruwa. Ayya, ka san zafin rashin nan na babu ƙarami ga kuma rashin lafiyar ya Suleiman. Duk su ne suka saka ta zama haka. Sai ya kalle ni kamar yana so ya fahimci wani abu, ni kuma sai ne saurin kawar da wannan zancen, kai ya fahimci ƙarya nake yi. Amma bai ban magana ba. Faɗa min yake yi. Amsa da ma yanzu ya masa magana sun haɗa kafaɗa da kafaɗa, ya wuce bai gaishe shi ba. Sannan mumi ma ta ce ta kasa gane kan mami. Irin shigar nan da take mata da yamma ta ɗan taya ta zama, in ta shiga mami take tashi ta ban mata falon. Sai dai in ta gaji da zama ta koma ɓangaren ta. Ta kuma tambaye ta ko ta yi mata wani abin ne, ta ce mata ba komai. Bai gada wallahi gidan mu ya sauya, ba daɗi. Shi kanshi babu babba sai rama yake yi a tsaye, yau lafiya gobe ba lafiya. Cikin tashin hankali na furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya ci gaba da faɗi. Tun bayan faruwar lamarin nan komai ya rikice, amma ina fatan idan su Amina suka dawo komai ya daidaita. Tunda suna saka ran dawowa farkon wata mai kamawa. Ya Munira mata ce idan suka dawo za su zo ƙasar, sai a zauna gaba ɗaya a tattauna domin magance matsalolin da suke tunkaro mu. Allah ya sa. Na faɗa a fili amma zuciyata na rawa. Na samu ya Usman ya tafi ba tare da ya fahimci na san kan zancen ba. Ina zan ce masa kan maganar gado ne, ina zan iya faɗa masa suna tuhumar mahaifinsu ne da ya yi masa rashin adalci. Wannan magana tana da munin aji daga bakin wani daga cikinmu. Abin da nake gudu shine yake faruwa. Maganganu har sun fara yawo, kuma na tabbata baba babba shi ma maganar ta je masa, shi da mu. Wataƙila ma yayi Usman har sai yayi Asad ya sanarwa. Kai ne na dafi da nake jin yana sara min. Irin wannan lamarin akwai sarƙaƙiya, duk inda ka so ka warware shi cikin sauƙi ba zai warware ba. An samu matsala tun farko, an yi abin ba rubutu. Idan sun aminta da junan sun manta suna da mata da iyalai, sannan sun manta akwai mutuwa, wata rana 'ya'ya za su taso su buƙaci gadon mahaifinsu. Su kuma gidan mu gado ne kan gado, tunda hannun mahaifansu ba su raba shi ba. Sannan ba su yi wani rubutu da zai iyakance ga na wane ga na wane ba. Tabbas hakan babban kuskure ne. Shi ya saka abin da Ubangiji ya ce a zartar, gwara a zartar saboda gudun fitina. Ni na gani a gidanmu, da a ce su raba gadon iyayensu, da tun farko abin da ya faru bai faru ba. Sannan da a ce sun yi wa dukiyar iyaka da rubutu, da duk abin da ya faru bai faru ba. Kuskuren haka ya jawo mana gagarumin yaƙi, yaƙin da ya zo ya cinye gidanmu kaf. Sannan wacce ta jagoranci yaƙin daga ƙarshe bata ci moriyar kafiyarta ba. Ni da tunani na satin da muka shiga sai ya Suleiman za su dawo kamar yadda muka ji. Ashe an sauya, yayi Faruku ne kaɗai zai biyo jirgi ya dawo. Sakamakon likitoci sun tabbatar da ba za su sallami ya Suleiman ba. Sai ya fara takawa da kafafunsa ba taimakon sanda ko keke. Shi ya saka suka ce za su sake riƙe shi nan da wata ɗaya. Shi kuma ya ƙosa ya mutsu sai ya dawo gida.
Amma tun da ya Asad ya ji labari, ya ce ya zauna ya bi dokokin likitoci domin samun ingantacciyar lafiyarsa. Ya ce Abida za a bari da shi, ya faru kuma ya dawo gida, ko Baba Babba ya dan warware. Tunda dama Faruku ɗin ne a gari. Anisa ta faɗa min haka da muka yi waya. Tunda ni kaina mun kwana biyu ban yi magana da ya Faruku ba, bai kira ni ba, ni ma ban kira shi ba. Ina jin kunya da nauyi domin ina tunanin maganganun da suka fita daga ɓangaren Ansari shi ma sun isan masa. Bayan na ji magana a bakin Anisa ne, ne waya da mami, ita ma ta sake tabbatar min da sun yi magana da Yaya Suleiman a cikin satin nan Yaya Faruku zai dawo, za a bar Abida tare da shi. Fatan samun lafiya ne masa, jikina a sanye. Na ji daɗi da hamma gama waya, mami bata yi min batun gadon mu ba, ni ma ban yi mata ba. Saboda kwata-kwata ma bana son yin maganar, domin ɗaga min hankali al'amarin yake yi. Har Ansari ban yadda mun sake waya ba. Ban kira shi ba, shi ma bai ƙara kira na ba. Kuma ina da tabbacin haushi na yake ji shi ya saka bai neme ni ba. A bakin momi da muka yi waya, na ji labarin dawowar Yaya Faruk. Na kira ta na gaishe ta, sannan na je ne yin jikin Baba Babba. Hawan jini ya rafke shi. Likita ne ke jigilar zuwa gida yana duba shi na musamman da ya Asad ya ɗaukan masa. Jinya dawo ya saka na cire nauyi da kunya, na kira shi ne masa barka da dawowa. Dama na tsammaci fiye da haka daga ɓangaren ya faru domin shi karimi ne. Haba abin da ya saba yi min bai ragu ba. Mun jima muna waya da shi. Na ji daɗin labarin da ya bani na ya Suleiman da cewa kaɗan ya rage kafar ta ƙarasa warkewa. Sai kun ce ɗorin. Wataƙila kafin masu cike wata ɗaya za su iya dawowa. Na ji daɗin bayanin nasa. Na ji nutsuwa ta saukan min. Don ba alamun ya samu labarin cece-kucen da yake ta fita. Kewa ta kama ni, kewa Abida, kewa wacce zan yi magana da ita na ji sanyi, da kuma yi min sassauci idan ta ga rauni na ya bayyana. Sai dai duk inda na mutsu da dawowar Yaya Suleiman, haka nake cikin zulumin dawowar Abida Funtuwa, ta ji wannan baƙin labarin. Don ku na tabbatar Abida za ta jagoranci 'yan sashen su wajen shata layi da mu. Don a bayyane yake inda Baba Babba ya jarabta akanta, ita ma haka take son sa tare da kiyaye darajarsa. Na tabbata auren da Suleiman ba zai yi tasirin da za ta gwada nata wulakancin ba. A fili na furta, Allah mun tuba, Allah ka yafe wa iyayenmu wannan gangancin da suke da sunan zumunta. Tsoro na Allah kar wannan fitinar da mami take son jawowa, yi silar bakin cikin da zai iya kai Baba Babba ƙasa. Don kuwa mutuwar Baba Ƙarami ta raunana Baba Babba matuƙa, raunin da amaryarsa ta bayyana. Gangan jikinsa ya rasa ƙarfi da kuzari gaba ɗaya. Dan na rasa madafa sai na tsananta addu'a, musamman a cikin salloli na na dare, ina addu'a Allah ya daidaita komai. Kashi ɗaya ya samu damar shiga gidan mai daidaita mana shi. Haka dai rayuwar ta ci gaba da tafiya, ina Katsina ban koma Funtuwa ba, amma ina kiran waya, ina jin halin da suke ciki. Jin za su dawo ya saka ni ma na fara shirin tahowa Funtuwa, ne ko da sati ne. Sai aka ci sa'a ina tambayar baban Amra ya bani izini, ya ce sai mu je tare ya duba Suleiman. Shi sai ya dawo, ni kuma na zauna. Sai kuma aka ci sa'a a satin yara suna hutun midterm break, shi ya saka ni tunanin tafiya da su gaba ɗaya. Ina ta shiri na cikin farin ciki, ina gobe za su sauka gida. Basma ta zo min yini. Mun sha hira sosai, muna tuna rayuwar mu ta makaranta, muna dariya. Sai yamma baban Abdul ya zo ya ɗauke ta. Ita ma da alƙawarin bayan su Abida sun dawo, za ta je har Funtuwa ta gaishe da mai jiki. Daren da su Abida suka sauka a Lagos, kasa bacci ne. A ranar wata Asabar da safiya yayin Suleiman suka sauka a filin saukan jirage na garin Lagos. Kuma ya Asad ne da tawagarsa suka je suka tarbe su. Na ɗauka a ranar za su tafi Funtuwa, amma sai muka ji shiru. Sa Anisa da Siya Hamida suna can Funtuwa a gida, suna jiran isowarsu. Ni ce dai na jira, idan sun sauka sai na taho. Amma ba su taho a ranar ba sai washe gari da safe. Yaya Asad ne ya ce sai sun kwana sun sake hutawa. Da safiyar Ladi ni ma ina isa Funtuwa ni da yara da baban Amra, misalin ƙarfe 1 na rana. Ko minti 30 ba mu da sauka ba, sai ga motocin tawagar 'yan sanda reshen jihar Kaduna. Tunda daga airport suka taro su. Muka cika harabar gidan cikin murna da farin ciki. Allah sarki Baba Babba. Sai gashi da kansa ya buɗe wa Yaya Suleiman murfin mota. Ina fitowa da kafafunsa zai duka Baba Babba, shi kuma ya tarere shi, ya rungume shi hawaye suna zirarowa ta gefe-gefen idanuwan Baba Babba. Mu ma sai kuka muna share ƙwalla. Shi kanshi Yaya Suleiman ɗin hawaye yake yi. Baba Babba na sakin sa. Mami ta riƙe shi tana hawayen farin ciki. Ashe zan sake ganin ka akan kafafunka Suleiman. Ta faɗa tana mai sake kecewa da kuka. Sai ya rungumo ta yana faɗin, alhamdulillah mami, Allah ya sa ina da rabon sake rayuwa da ku. Kowa ta kan Yayin Suleiman ya bi, ni ce kawai ne ta kan Abida, wacce na ga ta yi ƙiba ta sake fari da cika, kamar ba wacce ta je jinya ba. Rungume ta ne, ga mamaki na nima sai ta riƙe ni, ina kuka ina faɗin sa. Sannan ki da ƙoƙari yake masoyiya ƴar uwata.
Dago ni tai tana share min hawaye, tana kuma yi min murmushi. Yara ma aka tarka rungumar su ɗaya bayan ɗaya. Mun daɗe a harabar gidan kafin a ɗunguma zuwa falon mami. Can kuma sai mutuwar Baba Ƙarami ta dawo sabuwa. Shi kuka, mu kuka, Yayi Suleiman kuka. Ya Asad ne mai ba su bakin ayi haƙuri. Sai da aka natsa suka ci abinci, sannan aka sake zama, har video call aka kira ya Munira. Ita ma ta yi magana da Sa'abida. Kowa ka gani yana cikin sukunin dawowar Yayi Suleiman akan diga-digansa. Zuciya ta samu salama daga cikin taraddadi. Baban Umar Zaria ya wuce a ranar ya kwana, sai washe gari ya koma Katsina. Ni kuma ina gida domin gidan ya ɗan yi daɗi kaɗan. Don ina ankara da mami da Ansari, kada su ɓallo wata magana. Sai kuma aka ci sa'a ba su yi ba. Jama'a na ta zuwa duba Yayi Suleiman da yi musu barka da arziki. Babu kuma jiki ya yi kyau kamar ba shi ba. Ya Asad bai kwana ba, a ranar ya juya saboda aiki, zai shiga jirgin ƙarfe 6 zuwa birnin Eko. Kwana na 5 a Funtuwa, lokacin har Abida ta koma ɓangaren su ita da mijinta. Na samu nutsuwar zuciya da ban ga Abida ta birkice ba. Tabbacin bata ji komai ba. Sai hankali na ya kwanta. Ina shirin haɗa kayana na koma gidan mijina saboda yara sun koma makaranta. Babu babba ya ce na dakata, za a yi general meeting. Inda na ji haka na firgice saboda ban san abin da wannan zaman zai haifar ba. Zama ya haɗa mana dukanmu har da 'yan ɓangaren su Abida. Ya Munira ce kawai ba ta wajen. Kowa da kowa ya hallara. A ɓangaren mu a falon mami aka yi zama. Ita lokacin ta fita daga takaba da kwanaki 2. Sai dai zaman hadda limamin masallacin unguwa, dattijan arziki ne, sannan malami ne sosai, masanin Alkur'ani da hadisai, mai wadata zuci da fayyace gaskiya ko mai ɗacinta. Bayan buɗe taro da addu'a, yau babu ƙaramar addu'a, babu bai fara kora jawabinsa. Ya fito da wasu takardu na shaidar rukunin filayen Ladi Farm, gaba ɗaya mallakinsa ne, babu sisin Baba Ƙarami a ciki. Sannan dabbobin rukunin dawaki ne da talotalo da ɗawisu na Baba Ƙarami. Amma sauran duk dabbobin da ke cikin Ladi Farm mallakin Baba Babba ne. Sai dai Baba Ƙarami ya kasance yana kula da su, masoyin dabbobi ne kuma likitansu ne. Amma bisa adalci sai Baba Babba ya ce za a raba amfanin gona kashi 5, shi kashi 3, a ba wa iyalin marigayi 2. Duk da shi bai damu da noma ba, ya fi son siyan dawakai da tsuntsaye. Bayan ya gama jawabinsa, liman ya ɗora da tasa nasihar kan rayuwa da kuma mutuwa. Sannan ya gangaro kan haƙoƙin rabon gado da waɗanda Ubangiji ya halatta masa samun gado. Ya yi maganganu sosai, jikin kowa kuma ya yi sanyi. Falon ya yi shiru ana sauraron sa. Daga ƙarshe ya nuni da cewa Baba Babba ya yi dattako, ya yi zumunci. Domin bisa adalci irin nasa ne ya sanya ya ce a raba gida 5. Amma an sani akwai tazara sosai a tsakaninsu. Sannan ko da ya ce Ladi Farm tasa ce, ya faɗi gaskiya abin da ba nasa ba a ciki. Don haka liman ya umarci da a zagaya da takardar filin kowa ya gani a cikin da kwanan wata da komai sama da shekaru 30 baya. Kowa ya yi na'am da wannan tsarin, amma mami bata ce uffan ba, tabbacin bata gamsu ba kenan. Ya Suleiman da ni hankalinmu ya yi tashin gwauron zabi, tare da addu'a Allah ya hana ta ikon magana. Mami ba nauyin kowa ta ce, wallahi ban amince da wannan tatsuniyar ba. Ta faɗa tana babu koɗar. Ya Suleiman ya miƙe na mata magana, amma bata saurare shi ba. Kuka ta saka ni sosai, gana haka ya sa Baba Babba ya sallami liman. Domin ba zai so a yi wannan hatsaniyar ta cikin gida a gabansa ba. Mami hankalin ta tashi ta miƙe tana faɗin, haba mami. Alhaji kuwa idan bai yi muku ba zai zalunce ku ba. Menene bai yi muku ba? Sai yanzu da aka zo gargada ne kuma zai ci amanar shaƙiƙin ɗan uwansa? Mami ta kalle ta da jajayen idanuwanta kafin ta ce, ba zan yi mamaki ba dan kin yi min gori ni da ‘'ya'yana ba. Dan mamakin yadda za a danne mana dukiyarmu ya fi komai girma a idona. Yayi Suleiman cikin rawar jiki da na murya ya ce, Mami, kin ga shaida, kin ga cewa filin nan na Baba Babba ne. Tsawa ta daka masa kafin ta ce, dalla rufe min baki, mara kishin kansa. Dan an zo da wata takarda duk ta tsufa, sai a ce shaida kenan? Ba zan yi shiru a cuce ni ba, daga nan har gaban abada kuwa. Ni miƙe jikina na rawa ina kuka ina kiran sunan mami, amma bata saurare ni ba. Daga ƙarshe ma tsawa ta buga min tana faɗin, zan ci miki mutunci Bilkisu. Sai ni shiru na koma gefe ina kuka. Su kuma Baba Babba da Siya Usman sun yi shiru kamar ruwa ya cinye su. Ina tunanin Baba Babba ne ya dakatar da su daga yin magana. Shi da kansa kansa na ƙasa ya kasa magana. Abida kuwa kai kawai take girgizawa. Yayi Usman na cije baki. Ya faru kuma yayi shiru kamar baya wajen. Mami kuka take tana rantsuwa ba za mu amince ba. Ansari ya miƙe na faɗin, ina bayan ki mami. Ganin haka yasa Abida ta miƙe ita ma tana faɗin, mu ma muna nan akan cewa Ladi Farm ta Baba Babba ce. Ya Usman ya miƙe yana marawa Abida baya, bayan shi ma ya ce, komai zai faru sun shirya masa. Yayi Faruk ne da mummy suka taimaka wa Baba Babba, ya miƙe suka bar mana falon. Yayi Suleiman zai bi su, mami ta ce dawo ko kuma na yafe masa kai.
Wannan kalaman su ne suka dakatar da shi daga bin bayan baba. Amma yadda suka fita hankalinsa a tashi, sannan suka zaga sosai daga kalaman ya Usman da Abida. Amma bai saka mami ta sadu da ba. Sai ma ta ci gaba da maganganu ita da Ansari. Suna yi wasu Anisa famfo akan su mara musu baya. Akan aƙilu da suke yi na ganin ba a cuce mu ba. Haba mami, dan Allah ki ban maganar nan haka nan. Yau ko baba ya dawo duniya wallahi ba zai yi alfahari da mu ba. Yayi Sulaiman ya faɗa murya babu amo. Shi yana ƙwalla ne kuma ina faman kukan sharbi. Abin da nake ta gudun faruwarsa ne ya faru. Kuma ina hango kafiyan mami kan iya haifar da hargitsin da ban taɓa tunani ba. Ki haƙuri dan Allah mami, ki ban maganar nan haka. Dan Allah ba dan halin mu ba. Na faɗa ina kuka. Mami ta kalle mu ta sake kallon mu kafin ta koma ta zauna tana jijjiga kafa. Ta ce, na rantsi da wanda raina yake hannunsa, ba zan ban maganar nan ba. Sai na yi shari'a da duk wanda zai toye min haƙƙina ni da 'ya'yana. Ansari na gefen ta ya ce, I support the motion mami. Anisa ma ta ce tana bayan mami, haka ma yaya Hamida. Sai ya kasance daga ni sai ya Suleiman ne a ware. Mun kasa cewa komai saboda kalaman mami sun girma tunaninmu. Ban sake tsinkewa da cewa mami ta yi nisa ba, sai da ta furta wata magana mai nauyi. Wai bata yadda da hatsarin su Baba Ƙarami ba ma. Tana zargin makarƙashiya aka shirya saboda aka kashe Baba Ƙarami da ya Suleiman. Tana faɗin magana jikina ya hausa ma. Tashin hankali ya rufe ni. Ya Suleiman ko tsawaye cikin buɗe murya sosai ya ce, Mami, na roƙe ki kada ki sake furta wannan mummunar kalmar ko da a zuciyarki ne. Ta zaro masa ido kafin ta ce, ai ba ƙarya ne ba. Ka yi lissafi da kanka, me saka bai faru da Faruku ba sai kai? Haba, da akwai ayat tambaya akan wannan lamarin. Ansari ya jinjina kai ya ce, ni fa na daɗe ina tunanin haka, mami. Kawai dai ban yi magana ba ne, don ba ni da wata hujja. Ina kuka da murya ta a buɗe na ce, haba mami, yanzu sai ki bari zuciya kina faɗa miki baba babba zai iya yin wani abu na cutar da Baba Ƙarami? Me yasa mami? Me yasa kike son ki jawo abin da bamu san iyakacin inda zai tsaya ba? Kin ci uwarki Bilki. Na ce kin ci ubanki. Mami ta faɗa a harziki har tana yi min da uwa. Ansari ya faɗa kai kafin ya ce, da ma kin kai mata hannu mami. Kwata kwata Bilki ba ta kishin ki. Sannan mu ma ƴan uwanta ba ta kishin mu. Mami na huci ta ce, idan suka ce za su kware min baya sai dai na yafe su wallahi. Kuma idan na yafe ko ba za ku taɓa yin albarka ba. Idan kuma haka kuke so to ku ba da himma. Tana gama faɗin haka fu ta ban mana fala. Yayi Suleiman ya bayan ta yana kiran sunanta. Ni kuma suka bani da Ansari yana ta gaya min maganganu, wai ba ni da kishi, ni sakara ce mara wayo. Abida da nake kuka saboda ita ubanta za ta kare. Amma da yake ni sakare ce ban san nawa ba. Tamkar dai ba ni ce gaba da shi ba. Ina kuka na ce Ansari, kar ka rantse idanuwa ka manta da mu ahali ɗaya ne. Kar ka manta Abida matar yaya Suleiman ce fa. To sai me? Sai ya sake ta tunda abin nasu ba adalci a ciki. Cewa Anisa, sai na fahimci gaba ɗaya suna bayan mami ne. Ba wanda zai iya saurara ta ballanta na ya gane ina manufata ta dusa. Ni ma falon da ban musu na shige ɗaki ina ta kuka, mutuwar Baba Ƙarami ta dawo min sabuwa. Mutuwa ce ta kawo mu wannan bigiran. Yau da Baba Ƙarami yana raye, ba maganar gado ballantana a san asirin da suka rufe shi da Baba Babba. Ranar haka gidan nan ya kwana ba lafiya. Da safe da naje gaishe da mami in amsa gaisuwa ta tai. Shi saka jiki a sanye na fita zuwa ɓangaren ya Suleiman saboda na kasa shiga ɓangaren sa Abida. Sun yi tsit kamar ba su a gida. Sai dai ina zuwa ɓangaren ya Suleiman na iske shi kaɗai. Wai ta je asibiti. Kawai na ji ne amma ba wani asibiti. Baba ya hana ta zama ya sa ta dawo gidanta akan dole. Shine da sassafe ta fice da sunan zuwa asibiti. Na san Abida za a fafata don ko ba mai sassauci ba ce irin yayin Munira. Bilki, na iya bakin ƙoƙari na amma mami ta ce tana kan bakanta. Ta saka Ansari ya nemi musu lauya. Za su shigar da ƙarar Baba Babba. Kai na dafi ina faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ido na ya soye hawayen ya kafe. Ƙirji na yayi nauyi ainin. Bilki muna cikin tsaka mai wuya. Mami ta ce idan muka bijire mata za ta yafe mu. Ya zami? Shi ma yana magana cikin ƙunar rai. Ba mu da wata mafita. Mami mahaifiyarmu ce. Idan ta tsine mana za mu bi duniya mu lalace. Idan kuma muka goya mata baya, daidai yake da mun saka wuƙa mun gille zumunta. Ya numfasa ya ce, ga yarinya nan ta murɗe. Na ga take-taken da ita za ta jagoranci ɓangaren sojin sake watsa zumuncin mu. Muka gama zaman mu ba mu samu mafita ko dabara ba. Haka muka fito babu matsaya. Kai tsaye muka yanke mu je mu gaida Baba Babba. Za mu shiga muka ci karo da ya Usman, ya rako likitan da yake duba Baba Babba. Kenan jikin nashi ya tashi saboda hatsaniyar da ya faru jiya. Jikina ya sake sarewa lokacin da na ga na gaishe da ya Usman yayi wucewa kamar bai ganni ba. Jikina kamar ba nawa ba na karasa sashen Baba Babba. Mummy ce kaɗai a falo. Ita ma da na gaishe ta so ɗaya ta amsa, daga nan ta tashi da babbala. Dai sai ina kukan zuciya da nasarari, amma ba motsin kowa.
Kamar zan taka ɗakin da Baba Babba yake, sai na ji kamar muryan ya Faruku, sai na fasa. Na juya zan nufi ɗakin mu. Muryar Abida na ji tana waya. Ya Munira, sun ce za su kai Baba Babba ƙara a kotu. Tunda ba mu muka fara ba, to ba za mu juya wa yaƙin su baya ba. Ta yi shiru tabbacin tana sauraron ta ne. Sai kuma na ji ta ci gaba da magana cikin ɗaga sauti ta ce, "Na rantse da wanda raina yake hannunsa ya Munira, za mu yi shari'a da su kuma sai mun tabbatar da adalci ga Baba Babba, sannan za mu dakata. To idan kin san ba za ki kwafsa ba, to sai ki zo ki tsaya masa." Ban ji me ya Munira take faɗi ba, saboda yadda jikinta yake rawa, yasa ban san na ƙarasa ƙofar ɗakin mu ba. Ƙofar a buɗe ta batta. Murya ba amo na shiga ɗakin, baki na ɗauke da sallama. Ta juyo tana ganin ni ce ta sake haɗe rai. Ita ma idanuwanta sun yi luhu-luhu alamun ta sha kuka. Zan kira ki ya Munira. Alhamdulillah. To, yan tsakar gida, a nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 17. Kada ku manta muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da like a kashi 10 farko domin ba ta damar lashe wannan gasa. Na ƙwari kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.